halakar muka fara zikiri har muka yi sallan magriba, da yanda na ga mutane na kwararowa don halartan wannan majalisi. Kullum in na sami kaina irin wannan yanayin, daga cikin abin da yake yantabuni kafiran shine wannan al'ummar, ya za a yi a ƙara ma'ana, a ƙara ma'ana cikin amfananta ga kanta da sauran bayan Allah, yanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko ta ɗin nan ta zama khalifar Allah subhanahu wata'ala, afwan, ta zama khalifar Allah subhanahu wata'ala a cikin halittan Allah. To ya za mu yi wannan khilafar ta Allah mu haƙƙaƙa ta? Alhamdulillahi muna da yawa, alhamdulillahi mutane ne cike da alkhairi, saboda ma'abuta zikiri ne, ma'abuta ambatan Allah, wanda ɗaya daga cikin abin da muka uni muka rana ta faɗa mana muna yin nan guda ɗaya kawai ya fi nauyin ma'auni gaba ɗaya. Guda ɗaya kawai. Wannan abin da kowa ya sani ne, shine mafificin kalmar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine mafificin kalmar da kowane bawan Allah ya faɗa. Shine wata rana mun zo muna fira da wasu ɗan uwa, amma fa kar ku ce ba magana ce ta jazba, amma dai gaskiya ne, wa hadha mizahun wa huwa jiddun. A sai suke cewa ai to ni lokacin ina majzubi ba irin yanzu ba. Sai suke cewa ai karatu ya fi muhimmanci, wannan zakiran su je su karatu, sun ji karatu. Na ce a wallahi zikiri ya fi. Ce a wallahi karatu ya fi muhimmanci. Shikenan, Allah ya kai mu ranar mutuwa, in mutu ina la ilaha illallah, ka mutu kana daraba zaidun amran, daraba fi'lu madin, zaidun fa'ilun marfu'un, amran maf'ulun bihi mansubun. Amma wannan mu'adalar tawa da gyara a cikinta. Gaskiyan magana shine dukansu fuskoki biyu ne na umla guda ɗaya. Fuskoki biyu ne, ka bani guda ɗaya nan. Yanzu wannan naira 200 sai da ya zaɓo sabuwa. Wannan naira 200 ba tana da fuska biyu ba? Idan ka sami wata sai ka ga ba ɗaya fuskan sai ɗaya. Me sunanta? Fake. Fake. Ko? To faqihan wa sufiyan fakun ghaira wahidin. Fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu. Fadhalika qasin lam yadhuq qalbuhu tuqan wa hadha jahulun kayfa dhul jahli yuslihu. Abinda ake nema ka zama abidu, in an kira sallah a same ka a masallaci lokacin da ladan zai fara kiran sallah. In an zo da'iran wazifa a same ka da kai ake kulla niyya. In ka koma gida a same ka nafilolin dare baka wasa da su, azkaranka ikhtiyariya baka wasa da su. Amma kuma a lokaci ɗaya ka zama malami, ka zama mai neman ilimi, kar kai wasa da karatu kuma. Illa shine a zama an sami ɗayan biyun nan ba ɗaya. Duk wanda ya zama yana da ɗaya ba ɗaya, to mai ido ɗaya ne, shi kuma mai ido ɗaya ba zai iya jagoran mutane ba, sai dai in duniyar makafi ce. Da haka yan uwa, yanda muke da himma cikin lamarin tafiyan zuciya, mu ƙara himma cikin tarbiyan ƙwaƙwale da ilimi. Idan aka ce ilimi, kar mu ɗauka ya tsaya kawai ka je ka buɗe ahalari a gaban malam ka karanta, ka buɗe ishmawi ka karanta, yana da muhimmanci. Amma mu sani magabata wanda suka yi ahalari da ishmawi suna da zamani ba zamaninmu ba, zamaninsu daban da zamaninmu. Don haka ba za ka iya zama faƙihi na zamaninka a zamaninka ka amfani al'umma ba, sai bayan wannan fiƙihun da ka karanta a takarda ka ƙara kuma da fiƙihun zamaninka, ka ƙara da fahimtar ilimin zamaninka, ilmomin rayuwa da ɗan adam yake buƙata a wannan zamanin don ya rayu a zamaninsa. Shi yasa in ka ga a imman mu ɗinnan fuqaha, kowanne da kake ganinsa a zamanin shi faƙihi ne, masanin ilimin fiƙihu na ibada da mu'amala da sauransu, a lokaci ɗaya kuma masanin ilimin zamaninsa. A cikinsu za ka ga manyan fuqaha'u injiniyoyi ne, manyan fuqaha'u likitoci ne, manyan fuqaha'u pharmacist ne. Ka zo nan kusa kusa su Shehu Abdullahi Gwandu, za ka ga har littafai suna da shi a cikin pharmacy.
Yanda ilimin magani yake da yanda ake haɗa shi da yanda ake sarrafa shi da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Don haka yan uwa, dole mu tashi mu ilimi. Daga cikin hanyoyin da na tuna nake ganin ya wajaba dukanmu mu ba da gudunmuwa cikin wannan hanyar ilimi din shine, kamar yanzu misali Kafilatul Mahabba da muka zauna, ina ta tunani wai kafila me za ta iya wannan jama'ar ne? Sai na ga ba dole mu iya zuwa mu buɗe makaranta mu ce a iyaye su kawo 'ya'ya a karantar da su ba, kuma alhamdulillah akwai makarantu. Ba dole mu zo mu iya buɗe wajen me ake cewa a vocational training centers, vocational training ko skills acquisition centers, mu ce mutane su zo su koyi sana'o'i ba. Amma za mu iya abu ɗaya. Menene wannan abin? Za mu iya zuwa da packages, sai mu ce muna da wani training na sati ɗaya, masallacin nan ta ware matasa guda 10 ko 20 ko 30 a cikin masallacin nan, a sami farin allo, don masallaci baya cika gadon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama masallaci kuma makaranta. Da in mun tuna masallacin farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masallaci ne kuma jami'a ce. Duk wani wanda kake ji cikin sahabbai za a ambace shi, to gwargwadon daɗewan shi a wannan jami'ar ne, gwargwadon daɗewan sahabi a wannan jami'ar, gwargwadon girman certificate ɗinsa a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ashe ba illa ba ne mu zo wannan masallacin mu ce to shikenan, za mu sanya wani karatu da za a riƙa yi tsakanin azahar da la'asar. Wannan karatun zai koya wa zaɓaɓɓun matasa wani fanni na ilimi da al'umma take buƙata. Ku zaɓo a masallaci wanda za su halarta. Su kuma Kafilatul Mahabba ko Ansaruddin ko sauran ƙungiyoyinmu sai su shirya. Ba za ku buƙatan ku ɗauki nauyin wanda zai zo. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ba ku wannan ta aljihunsu, naku ne, amma Allah ya bayar yana wajensu. Saboda haka kuɗin man da za su zo ba matsala ba ne, motocin da za su tuko daga inda za su zo su zo ba matsala ba ne. In ba ma a Abuja suke ba, masaukan da za a ba su da za su kwana ɗaya, biyu, uku, wanda za su yi training ɗin sati ɗaya a Abuja, da abincin da za su ci, duk ba zai gagara ba. Abin da kawai ake buƙata, hukumar masallaci ko kwamitin masallaci ta zaɓi waɗanda ake ganin sun dace da irin wannan training ɗin. Akwai training da za a zo a ce na limamai ne, ana son mutane a ƙara ba su training, watan kar riƙa faɗi da turanci mutum ya ji kaman boko, watan a ƙara takwinin su a cikin imama, ya za a yi su zama limamai, yanda in aka zo kawai aka ce an buɗe wani masallaci, ba ku haufi, kawai za ku ce wane je ka, saboda ka halarci tadrib na takwin wanda aka yi lokaci kaza na sati 2 ko 3 ko wata ɗaya a wannan masallacin Jambulo. Sura kaga masallacin Jambulo ya fara komawa makaranta. Ba kawai makaranta da ake zuwa a zauna, a'a, makaranta wanda mutum zai yi ya gama a bashi shahada, kila shahadar nan ma ta ƙasan waje ce, ba sai ya tashi ya je ƙasan wajen ba. Kila mu'assasar da za ta zo ta gudanar da wannan takwin ɗin, kila tana ƙarƙashin wata mu'assasa ce a ƙasan waje, kuma mu'assasan ƙasan wajen akwai ƴan uwanku, kar ku ɗauka da kun ji ƙasan waje ku fara jin tsoro. Akwai namu sosai wanda in dama malamanmu ko su ne malamai a wancan wuraren, ko a'a su ma a can suke karatu ko suke karatu. Saboda haka amintattun wurare ne. In an ce maka Malam Mustapha zai kawo waɗanda za su yi, dama ka kwantar da hankalinka, ya wakilce ka wajen zaɓen wani waɗansu irin mutane suka dace su zo su yi wannan. Ka saki jiki kawai, ka san cewa amintattu ne za su zo. Ko a'a za a zaɓo samari a zo a koya masu wata dabara ta sarrafa kwamfuta. Ba illa ba ne a masallaci a zo a koya masu, in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zaɓi masallaci ya zama wajen da ake nishaɗantar da mutane su ɗan huta su nishaɗi. Mutanen Habasha suna ɗan nishaɗi, har nishaɗantarwa yana cikin abin da za a yi a masallaci wanda yake fi hududun shar'i fa, ban ce a je a tike da wasa a masallaci ba. Da suna haka ashe kowane nau'in karatu, kuma ni na fi so a masallaci mu zaɓi tsakanin azahar da la'asar, wanda galiban wannan lokacin masallaci na rufe, ba wani zikiri da za a ce ana yi a masallaci a wannan lokacin, ko bayan isha'i. Sai mu sanya karatuttuka, mu riƙa zaɓen mutane.
In wannan ya halarci, kuma ko da tadrib ne, karka ce a'a, ni ma dole sai na halarci na farko. Package ɗaya za a iya yin shi a rana sau biyu, sai ya zama waɗannan masu tadrib ɗin za su zo tsakanin azahar da la'asar su ma wasu mutum 10, za su dawo bayan isha'i su ma wasu mutum 10. So a lokaci ɗaya duk za ku gama lokaci ɗaya. Na je wani masallaci a ƙasan Sudan, masallaci ne bai fi hudun wannan ba a girma, amma ana diploma, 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 certificate da mutum zai gama ya karɓi certificate kala ɗai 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 150, 150. Kuma wallahi mutum ɗaya ne ke gudanarwa. Duk course yana da malaman da suke karantarwa, resource person zai aika ya kira su lokacin aikin su, ana biyan su dan gwargwadon abin da za a ba su na allowance. Irin masallaci mai dan wajen da ake ce musallan mata ɗin nan da zaka dan gan shi dan rabi masallaci a sama. To wannan musallan matan sai suka ce a su ba musallan mata ba ne, makaranta ne. So da haka a nan ake karatun. Course daban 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 150 ake yi a wannan masallacin, mutum ya gama ya karɓi certificate. So da haka ba maraya sai rago. Kuma zai yi a'a, abin da za a zo a koya muku ma dabaran gudanar da sana'o'inku ne, yadda sana'an za ta ƙara bunƙasa ne. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ku zo masallaci a koya muku yadda sana'anka, kai ba dai wai sai da nama kake, kana ganin baka da lokacin ka je course ba, to za a koya maka yadda naman ma za ka ƙara inganta packaging ɗinsa. Idan za ka ƙara kasuwa, za ka ƙara samun customers. Ba laifi ba ne, saboda ƙarfinka ƙarfin al'umma ne. In ba don wannan ƙarfin naku ba, da yanzu mun haɗa kuɗin janareta a wajen nan? Saboda haka ashe tsayuwan masallacin nan yana da alaƙa da ƙarfinku ko ƙarfafanku, ku zama kuna tsaye a ƙafafunku, yana da alaƙa da tsayuwan masallacin da tsayuwan ibadan masallacin. To abubuwa da yawa ne za a iya yi. Don haka ina ganin lokaci yayi da za mu ƙara fa'ala risalan masallatanmu. Har ku ce an zo da boko ko an zo da kaza, wallahi an maida shi zuwa asalinsa. Idan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kama asra raha'inul harb, ya ce kowa in yana so ya fanci kansa ya koyar da 'ya'yan musulmi 10 sai ya fanshi kansa, kuma kafirai ne, ba kuma shiga musulunci suka yi, fansan kansu za su yi, suna kafirai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai sun koyar da 'ya'yan musulmi 10 sannan za su fanshi kansu. Me kake tunanin za su koya musu? Tauhidi? Fiqh? Wani ilimi ne wanda ba ana karɓan shi ko wajen wanda ba musulmi ba za a koyar ko? Saboda haka ashe kuma in sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne zai umurni da wannan, ashe muna da aiki ja a gaban mu na mu tashi, kar mu raina abin da za mu amfana da shi. Kuma abin da zai baku mamaki, abubuwa da yawa in aka zo da package din, resource persons din wanda za su ba da taimako su karantar din su gudanar din daga masallacin nan, in kai ɗaga murya duk za ka iya tattaro su. Wato abin da nake nufi, muna nan da baiwa a danna a ƙasa, ba mu san yadda za mu yi tafin ɗinsa ba. ‘Ya'yanmu ne sai dai su tashi daga nan su je cikin Abuja, cikin gari ana rububinsu, suna amfanan wasu, su dawo su yi bacci, saboda ku ba ku ba su yanayin da za su ba ku abin da suke da shi ba. Ba don ba masu baiwan ba, ba don ba wanda suka sani a cikin ‘ya'yanku ba, a'a, don ba su sami dama ba. Ko a'a, suna ganin ga wani tsari da aka koro masallaci, waye isa malam ladan na nan ya je ya ce zai je masallaci ya rubutu ta hagu, sai malam ladan ya tsine masa. Misali nake, na san banda irin malam ladan namu, wannan wayayye ne na zamani. Misali nake, saboda haka yana baya baya. To zamanin baya baya ya wuce, lokaci gudu yake yi. Mawdu'in muhadara mu, amma ba zan yi ba, zan ɗan yi taliki kaɗan akai. Dan na ji Malam Mustapha ya tsorata ni, ya ce wai ni ake jira in ce wani abu. Ni kuma ba abin da zan ce, illa abin da zan ce kawai a cikin lokaci shine, ɗan uwa, lokaci shine kai, shine ni. Lokaci shine kai, shine ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tasawa yawmahu fa huwa maghbun. Duk mutumin da jiyansa babu bambanci da yau ɗinsa, to ya asaran kasuwancin shi ya faɗi. Asararre ne.
In dai jiya da yau ka duba jiya ka ga yau, ba wani bambanci, ba wani ci gaba, baka matsa gaba ba, sai kawai gaban shekaru, gemu ya yi fari da yana baki, to anta magbun. Da haka yan uwa, kamar yadda Malam Mustapha ya faɗi haƙƙan, wato duk in ka ga mutum biyu wani ya fi wani a komai, wallahi abu ɗaya ne dalili: ya fi shi amfana da lokaci. Duk in ka ga wani ya fi wani, to ya fi shi kyautata amfana da lokaci. Da haka yan uwa, kar ka ɗauka shekarunka su ne shekarun da ake baka, a ce kai yau shekara 60 kana ta takama wai ka girmi ɗan shekara 40, ɗanku zai maku rashin kunya, mun haife ka. Eh, kun haife shi, amma fa kun haife shi kuna bacci. Domin in aka kwashe shekarunsa a shekarunka, idan baccin awa 8 kake yi a rana, in je kamar yadda al-Imam Ghazali ya faɗa ko, ya ce mutumin da ke baccin awa 8 a rana, in ya shekara 60, to ya shekara 20 yana bacci. Ya shekara 20 yana bacci, shekara 40 ya yi idonsa biyu. To cikin shekara 40 ɗin nan na ido biyu kuma, in bai sa'a ba, a hold up.